من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma da bayanai gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai tarin albarka, watan azumin Ramadan. Da fatan Allah madaukin sarki ya karɓi azuminmu tare da sauran ayyukanmu na ibada. Kurakuranmu da laihukanmu muna roƙon Allah ka yahe mana. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Wannan yammaci na Alhamishi ya yi daidai da 5 ga watan uku, shine watan Mars, lissahin haihuwa Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara 2026. A ci gaba da karatu da muke a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa, muna nan cikin Suratun Ra'ad. Suratun Ra'ad, a shekaran jiya a Talata mun tuke cikin ƙarshen aya ta 5. Kenan yau za mu tashi aya ta 6 ko? To sai Allah ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات، وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
To sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da ba mu labarin kafirai tsagera masu tsageranci. Wato kullum idan ba annabi ya yi wa'azi ya kira su zuwa ga Allah, ya kwaɗaitar da su da aljanna, ya tsoratar da su da wuta, maimakon su ce mu aljannan na ita muke jira, aljanna nan yaushe ne ake samunta, a ina ake samunta, me ake a same ta, sai su ce azabar da kake cewa wai yaushe ne take zawa? Ka ce in ba mu ba Allah ba azaba, mu azabar yaushe? Wato su ba sun kwaɗaitu da alherin da yake kiransu ba, a'a, su azabar da yake cewa wanda bai bi Allah ba to Allah zai azautar da su, ita suke nema. Suna gaugawa suna neman azaba ta zo. Shine Allah ya ce wa yasta'jilunaka bisayyi'ati qabla alhasana, suna neman gaugawarka, ma'ana suna neman a gaggauta musu bisayyi'ati da mummuna qabla alhasanati gabanin kyakkyawa. Kullum haka suke. Amma kuma sai Allah ya ce wa qad khalat min qablihimul masulat, haƙiƙa kuma gabaninsu musallai da yawa sun shuɗe. An yi musallai da yawa waɗanda suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin dokokin Allah. Misalin ya zo sun ga abin da Allah ya yi da su, amma duk da haka su cewa suke yaushe ne.
Yaushe ne a zo musu? Maimakon su nemi gaggautawa da kyakkyawa, su da mummuna ne kullum suke neman gaggautawa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha wallazina amanu mushfiquna anha ko min hakai wa ya'lamuna anna alhaq. Allah ya ce suna neman gaugawar su waɗanda suna neman ka da gaugawa waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba. Su ko waɗanda suka yi imani tsoro suke ji. Duk wanda ya imani tsoro yake ji saboda abin da zai kai ya kawo. Yanzu nan duk wanda ke da imani yana jin tsoron abin da zai tarda lahira. Ba gaugawa ba ke yana cewa yaushe ne azaban nan, mu azaban muke so mu gani yaushe ne. Shine har wasu ma suke cewa kamar yadda Allah ya ce wa qalu rabbana ajjillana qittana qabla yawmil hisab. Ya Ubangijinmu, ka gaggauto mana, ka gaggauto yanko azaba tun ma kafin mu je lahire, kamun ranar hisaba, amma gaggauto da azaba tun yanzu. Wai tsabar ƙaryata manzon Allah, tsabar ƙaryata Allah ake cewa Allah ya gaggauto yankan azaba tun kafin ranar hisabun. To shine Allah yake cewa kuma musallai da yawa sun riga sun shuɗe gabaninsu, suna gani an yi watan al'umma ta saba ma Allah, Allah ya hallaka da ita. Allah an yi waccan al'umma ta ƙibin manzannin Allah, ta ƙaryata manzanni, Allah ya hallaka ta. An yi waccan al'umma kuma abin ƙarara ba labari ba. Yanzu nan in ana so, ba wai can su zamanin ba da suke kusa ma da abin, mu da muke na yanzu in ana so a ga musallan wa'inda Allah ya hallaka, ai ga musallan nan da an je duniya za a tarda. Ran nan mun yi bayanin gawar Fir'auna tana nan, gidan Samudawa na nan, gidajensu na nan, ko abubuwan da Adawa suka yi suna nan, inda aka hallakar da mutanen Annabi Lutu na nan, gidan Nimruzu yana nan, waye suna nan, duka musallai ga su nan ƙarara. Amma sai ka ji suna cewa su ina azaban ma, su azaban suke jira a to musu. Sai Allah ya ce wa inna rabbaka, shi ka Ubangijinka, lazu magfiratin linnasi, shi ma'abucin gafara ne ga mutane, ala zulmihim, akan zaluncin su, akan saban da suka yi, akan ba daidai ba da suka yi, to shi in suka tuba ma'abucin gafara ne. Ku ji yadda Allah yake, duk yanda mutane in suka yi ba daidai ba, suka yi sabo, duk yanda suka yi shi, ai sun yi zalunci tunda sun zalunci kansu ko? To shi kuma Allah mai gafara ne akan wannan saban da suka yi. Kenan daga sun ce ma Allah, Allah mun tuba, Allah sai ya yi. Shi yasa yake cewa ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayuna wanda suka yi ma kansu ta'addanci, suka yi ma kansu ta'asa, suka yi sabo, Allah ce kada ku yanke tsammani daga rahama Allah, domin shi Allah yana gafara zunubai baki ɗaya, dan shi Allah bai gafara ne mai jin kai. Ka gani, shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Sai ya ce kuma mi? Sai ya ce wa inna rabbaka, to kuma ta ɓangare guda, lalle Ubangijinka la shadidul iqab, lalle mai tsananin ukuba ne. Kun ga wannan usulubu ne na Alkur'ani kenan, wanda bai tuba ba, wanda ya dage akan saɓon shi, to shi Allah ya tabbatar da cewa Allah mai tsananin azaba ne. Wanda kuma ya tuba akan abin da ya ba daidai ba, ya tabbatar da cewa Allah gafuru ne rahimun, Allah mai gafara ne, Allah mai yafewa ne. Kaga yanzu nan usulubu ne na Qur'ani. Wannan usulubun na Alqur'ani shine mi? Shine ake ce ma usulubun targhib da tarhib. Kenan usulubun targhib wa tarhib ne. Kenan akwai kwadaitarwa, wanda yayi ba daidai ba ya tuba, ana kwadaitar da shi Allah madaukakin sarki wato mai gafara ne mai jin kai, so yake ka tuba. Akwai kuma ɓangaren tsoratarwa akan wanda ya dage akan sabon Allah, ya ƙi barin, ya ƙi tuba, to Allah shadidul iqab ne, mai tsananin ukuba ne. Kenan nan ana kwadaitarwa, nan ana tsoratarwa. Wannan wuri akwai wurare da yawa a cikin Alkur'ani wanda suke ake zuwa da irin wannan usulubu din. Wani wuri Allah yake cewa fa in kazzabuka faqul rabbukum zu rahmatin wasi'atin, ko in sun ƙaryata ka, ka ce musu lalle ubangijin kuma abucin rahama ne kuma yalwatattar rahama. Kuma sai ya ce wala yuraddu ba'suhu Anil qaumil mujrimina, kuma ba mai iya maido azabar Allah ga mutane waɗanda suka yi ɓanna. Kenan waɗanda suka mutu suna ɓanna suka yi sabo, kuma har yau Allah maɗaukin sarki yana iya in ya tayi azabtar da su ba mai iya maida wannan azaba sai ta sauka a kansu. Kaga wannan usulubu din iri ɗaya ne. A nan an ce Allah Ubangiji ne ma'abucin rahama mai yalwa, kuma an ce in ya tahi azabtarwa ba mai iya maido azabar shi. Kaga ana kwadaitar da ku akan, ana tsoratar da ku akan azabar Allah a nan. Kamar yadda wani wurin Allah subhanahu wataala yake cewa inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu lagafurur rahim. Lalle Ubangijinka mai yin gaugawar uquba ne, mai gaugawar kama mai sabo ne ya mushi azaba. Kuma ɗaya waje sai ya ce to kuma shi mai gafara ne mai jin kai. Kaga a nan yana tsoratarwa akan cewa zai yana gaggawar yi ma bayu azaba idan suka mushi sabo. Nan kuma sai ya ce a'a, shi kuma nan mai gafara ne, a afuwun ne, mai afuwa, gafuru ne, rahimu ko mai jin kai. Kamar yadda wani wuri yake cewa nabbi ibadi anni anal gafurur rahim, anni anal gafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Inda Allah yake cewa ka ba bayuna labari, ka ba bayuna labari anni anal gafurur rahim, lalle ni Allah ni ne mai gafara mai jin kai. Kaga ana kwadaitar da mu mu ne mu nemi gafara Allah, mu nemi jin kai Allah. Amma ɗaya waje sai ya ce mi wa anna azabi huwal azabul alim. To kuma ka ba bayuna labari fa azaba ta kuma azaba ce mai raɗaɗi. Kaga haka Ubangiji yake, nan wurin ga gafara ga jin kai, nan wurin kuma ga azaba. Uƙuban nan ba ta zuwa kwata-kwata, uƙubar Allah, azabar Allah ba ta zuwa ga bawa sai in bai nemi wannan ba. Idan ya nemi gafara ya nemi rahama, to rahama za a mai. Amma in bai nema ba ya tafi akan saɓon shi, to azaba za a mai. Kenan azabar ita, rahama ita ke gaba da azaba. Kullum Allah so yake ka tuba ya yahe maka, ba so yake ka yi laifi ba ya muka azaba. Shi Allah menene amfanin ya muku azaba? Ba abu da zai kare shi. Ko ba haka ce ba? Ya faɗa mana, ya ce shin wai shi Allah idan ya azabtar da ku me ya karo shi ciki? Ba san shi yake azabtar da bayu ba, a'a, bayu ne suke lazumta ma kansu dole sai an azabtar da su. Domin Allah ya hana, ya ce ba ya so, ya ce ya haramta, ka ce kai sai ka yi. Wannan abu kafirci ne, ka gyaru ka zama mutumin kirki, ka ce ka kiya, to yanzu babu makawa ne sai an maka azaba. Amma da za ka tuba sai ya yi maka. Shi Allah haka yake so. Har ma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba dan kuna yin laihi kuna tuba ba, da sai Allah ya shafe ku ya zo da wasu bayan wanda za su dinga yin laihi suna tuba. Kenan shi abin da yake so in an yi laifin a tuba. Shi tuba abin da yasa take da daɗi, ko kuma Allah ke gafara saboda tuba, saboda duk wanda ya ce ya tuba ya yarda a iya mai azaba. Duk wanda ya ce ya tuba ya yarda Allah na da ikon ya mishi azaba, shi yasa ya ce ya tuba. Duk wanda kaga ya ƙi tuba, shi bai yarda Allah na yin azaba ba, bai yarda ba, shi yasa ya ƙi tuba. Kenan a a haka. To shi Allah haka yake, zai fara yana kiran mutane hanya biyu ce, dama abu biyu ne. Shi Allah yana kwadaitar da ku ku tuba ku gyara alayenku, to ga rahamar shi nan. To kuma yana cewa wanda bai tuba ba, wanda bai bi ba, to azaba ta tana nan. To sai Allah ya ce mi?
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Wa yaqulu allazina kafaru, sai waɗanda suka kafurta suke cewa laula unzila alaihi ayatun min rabbih, dan me ba a sabarkan mishi da wata aya daga ubangijin shi ba? Wai suke cewa dan me shi manzon Allah ba a sauka mishi da wata aya daga ubangijin shi ba? Shi ko Allah ya faɗi wurare da dama, ai ya saukar da ayoyin ga wasu annabawan, da ya zo da annabawan da ayoyin sun yi imanin wanda aka saukan ma. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo, shi alamar shi ta manzancin shi ta annabcin shi shine Qur'anin. Saboda haka babu wata alama ta daban wanda za a ci ga ta can. Kamar yanda Annabi Musa alaihi salatu wasalam aka mushi mi, kamar yanda aka bashi sanda, wannan aya ce, aka bashi hannu, in ya sa hannu cikin wuyan riga ya fito sai wani haske ya fito. Haka in yayi da sanda ta zo macijiya.
Duk wanda bai sa waɗanda aka turo Annabi Musa wurinsu suka yi imani da shi ba. Kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam aka ba shi aya, yana warkar da makahi waɗanda ma ba a yanka musu ido ba aka halice su. Allah Ubangiji ya sa Annabi Isa sai ya zo ya tofa musu addu'a sai su warke, su yi idanu tangaram. Yana warkar da kutare masu kuturta jazam, wannan mai datsa ya tsatsai, su koma dangaram su samu lahiya. Annabi Isa ya akantar da mutum ya mutu saboda wani rikici na ƙalƙashin bayan ya mutu, Annabi Isa ya je wurin kabarin shi ya sa ya taso ya warware matsalai kuma ya koma. Duk wannan yanayi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, amma bai sa waɗannan kafiran su yi imani da annabin ba. Ƙarshe sai su ce mi dabo ma ne yake, tsahi ne ma, ɗan sihiri ne. Duk haka annabawa. To shi yasa su waɗannan kafirai sai suke cewa wai dan menene shi manzon Allah bai zo da wata aya daga Ubangiji ba? Dan mi shi bai zo da shi ma a bashi wani abin irin yadda aka ba wancan annabawa? Abin da suke gani kenan. Shi kuma Allah ya ce ai duk waɗancan da ya aiko ɗin da ayoyin ai ba yarda suka yi ba. To me fa'ida kuma saka baka wata aya? Ga ayan nan, faɗa musu, karanta musu cikin Qur'ani, ita ce alamar ta annabcinka, ita ce alamar ta manzancin, ga mu'jizan nan an baka, shine Alqur'ani. Kuma an ce in shi ma Qur'ani in kun ce shi ya zo da shi, to ku zo kuma ku je ku kirkiro irin naku. To shine sai Allah madaukin sarki sai ce inna ma anta munzir, kai fa kawai ba kowa ba ne ba, ba a aiko ka ba, bi ma'ana ba kai ne ka aiko kanka ba, kuma ba aikinka kake ba, kai mai gargaɗi ne, idan musu gargaɗi kawai, gargaɗi ne ka zo da shi, nazirun ne mubin, kai mai gargaɗi ne mai bayyanar da wato gargadinka, kuma ka isar da saƙo. Shi yasa duk wuraren da aka zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, sai ya ce musu a'a, ka gaya musu kai dan aike ne, kai ma aiko ka ne aka yi, saƙo aka baka kuma ka zo da shi, baki aikinka kenan. Ba ni ne nike da azaba ba, ba ni ne nike da wuta ba, ba ni nike da aljanna ba, ba ni nike yin hisabi ba, ba ni nike cewa kaza ba, a'a, ai saƙo aka aiko ni da shi. Wanda ya karɓi saƙo na ya kai labari ya samu aljanna, wanda bai karɓi saƙo na ba ya gamu da wanda ya aiko ni. Kuma babu shakka sai an tambayi al'ummomin, duk wanda suka ƙaryata manzanci, suka ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an tambaye su, alam ya'tikum nazir, shin bai gargaɗi bai zo muku ba? Dole su ba da amsa, bala qad ja'ana nazirun, hakikan mai gargaɗi ya zo mana. Yanzu nan mutanen da ke caɗuwa da gewayen caɗuwa, babu mai hujjar ya ƙi bautar Allah ya je gaban Allah da hujja, sai dai a azabtar da shi kawai in dai bai tuba ba. Saboda mi kai babu wani zunubin da za ka irtikabin shi nan a nan yankin nan ka ce ba a taɓa bayanin laifin shi ba. Kai babu wani abin da za ka taɓa yi ka ce kai baka taɓa jin labarin shi ba, na wanda ya shafi Allah, ya shafi manzon Allah, baka ce kai baka taɓa ji ba, sai dai ka ce ka rimce ido ka kiya, amma an je maka da saƙo. Saboda haka saƙon manzon Allah ya zo, baka da wani dalili, kuma iya abun kenan, iya kai saƙon. Kuma mutane su sani cewa shi saƙo baya da matsala idan mai saƙo ya kawo shi daidai. Matsalar saƙo in bai iso ba, saƙo ya iso kuma ya iso daidai, an ƙare. Saboda haka sauran aiki na wanda ya yi saƙo ne. In dai saƙo ya zo, to sauran aiki na wanda ya yi saƙo ne. Kusan da wannan magana. Saboda haka an karanta ma mutane abin da Allah ke so, an karanta musu abin da Allah baya so, shiryar da mutanen da ɗora su ga hanya, wannan kuma babu ruwanka kai dan aiki, ƙyale su. Shi yasa Allah ya ce wali kulli qaumin hadin, ga kowane mutane suna da mai shiryawa. Kowanne mutane suna da wanda shi ke gwada musu daidai, ya ce haka ne daidai, haka ne ba daidai ba, haka ne shiriya, haka ne bata. Wannan shine musulunci, wannan shine kafirci, wannan ita ce sunna, wannan ita ce bid'a, wannan ita ce ƙarya, wannan ita ce gaskiya. Kowanne mutane suna da wannan. Shi yasa ya ce wala qad ba'asana fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Kowace al'umma, in ji manzon Allah, in ji Allah, ya ce mun aika mata da ɗan aike, mun aika mata da manzo na musamman, yana cewa ku bauta ma Allah ku nisanci ɗagutu. Shiryar da mutane yake. Saboda haka kowane mutane suna da mai shiryar da su. Ka gani?
Shi yasa daidai da wa'azin nan da ake yi, mutane su san cewa da zaman lafiyan da muke yi da dukkanin rayuwar da muke ta walwala, wallahi sakamakon karatu ne da ake ko wa'azi da ake yi. Ko ka ɗauka ko baka ɗauka ba, ka ci albarkacin shi. Da za a yi ɗib a rasa mai ce ma mutane ku yi, Allah ya ce a yi, ku bari, Allah ya hana, wallahi sai Allah ya aiko bala'i cikin mutanen. Da za a rasa mai aiki wanda zai tashi ya yi magana, to wallahi da sai Allah ya aiko bala'i cikin mutanen. Amma aiko saƙon kaɗai rahama ne gare ku. A zo a yi karatun, a ce muku ga abin da Allah ke so, ga abin da Allah baya so, ko ku ɗauka ko ku ɗauka, wallahi ya umfane ku. Ya umfane ku tunda ya baku, ya sa Allah ya ba da wata kariya da ba haka ba. To ku sani Allah ya ce kowace al'umma tana da mai shiryawa. Kuma yin wa'azi mutane ba su karɓa ba baya nuna kasawar mai wa'azi. Wanda baya nuna kasawar mai wa'azi, baya nuna cewa kuma mai wa'azin ne bai isar ba. A'a, annabawan Allah akwai wanda Allah zai aika, ya aika shi, ya je ya yi manzancin, ya kai saƙon, ya dawo shi kaɗai, ba wanda ya imani da shi.